A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau liman ya yi magana akan zuciya mai tsarki. Ya fara da hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: inna lillahi awani fil ardi wa inna awanihi fikum alqulubus safiya. Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da mazubai a doron ƙasa, mazubansa a cikin ku shine zukata masu tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ake nufi da mazubi ko kuma zuciya mai tsarki? Shine zuciyar da ake tsarkake ta da nazari game da Allah da girmansa da halittunsa na duniya, da sanin cewa Allah bai samar da duk waɗannan abubuwa domin wasa ba. Sannan kuma bayan an tsarkake wannan zuciya ta hanyar wannan nazari game da girman Allah, sai kuma a zo a cika wannan zuciya da yawaita ambaton Allah. Saboda shi yawaita ambaton Allah shine wato yake tausasa zuciya, kuma shine yake sawa zuciya ta samu natsuwa da sakankancewa a wurin tsaida ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka liman ya ba mu misalai a cikin Alƙur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da misalin Annabi Ibrahim, wanda yake faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce: rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Wato ya Ubangiji, kai ka san abin da muke ɓoyewa da wanda muka bayyana, kuma ba ma abin da yake ɓoyuwa a gare ka a sammai ko a ƙasai. Abin da Annabi Ibrahim yake nufi a nan shine ba wani abin da yake ɓoyewa mara kyau a cikin zuciyarsa. Kuma tabbas idan kowa ya bi tarihin Annabi Ibrahim ya san saboda tsarkin zuciyarsa shi yasa har Allah ya saka shi ya kira shi badaɗinsa, Khalilullah. Wato ya cuɗanyu da ƙaunar Allah har yadda ba za a iya rarrabe zuciyarsa da ƙaunar Allah ba, saboda irin yadda ta tsananin cuɗanyuwa da ƙaunar Allah. Kuma ƙaunar Allah ita sa yake kyautatawa har sai da ta kai lokacin da mahaifinsa ya yi mishi faɗa akan yana mishi wa'azin ya daina bauta wa gunki, amma kuma mahaifin ya ce da shi: ni kawai ba na son ma jin abin da kake faɗa, ka tafi, ka tafi ka ƙyale ni. Kamar yadda ake cewa haka iyaye suna korar 'ya'yansu, to in suka kore su ina za su tafi? Amma ya ce wahjurni maliyan, ya ce ka tafi ba na son ganin ka. Amma Annabi Ibrahim bai yi fushi ba, ya ce to zan tafi babana kamar yadda ka faɗa, amma ba zan gushe ba ko da na tafi ina yi maka addu'a Allah Ubangiji ya gafarta maka, saboda Allah ya kasance yana karɓar addu'ata. To wannan tsabar kyan zuciya ce irin ta Annabi Ibrahim. Kuma sannan ya zo a lokacin da ya rasa garinsu gabaki ɗaya saboda sun kore shi, sun zo za su ƙona shi, ya kasa ƙonuwa, ya tafi ya je hijira, ya je zauna da matarsa da Annabi Ismail, ya ajiye su a nan gurin babu kowa a daji, ya tsaya ya yi addu'a ya roƙi Allah. Kuma a cikin addu'o'in da yake faɗa: Allah ka bani hukunci wa alhiqni bi salihin, ka sa in kasance tare da mutane nagari, tunda yanzu na rabu da mutanen da ba nagari ba, Allah ka haɗa ni da mutanen da suke nagari, wa'inda za su zama kamar yadda Bahaushe yake faɗa, wato zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Kuma kamar ma a hadisi manzo Allah ya faɗa, in ka zauna kusa da mai turare za ka shafi ƙanshinsa. Kamar yadda in ka zauna a kusa da maƙeri ko babu komai in wutarsa tartsatsin bata ƙona ka ba, tokar sai ta shafa ka ta mai da kai fari tas kamar tsoho. Don haka kenan ashe ka zaɓi abokin zama nagari wanda zai taimaka maka a wurin biyayya ga Allah da kyautata zuciyarka shine abin da ya kamata ka yi a rayuwa. Saboda abokai tabbas suna da rinjaye da tasiri a cikin rayuwa ta ɗan adam. Kuma har yau Annabi Ibrahim, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yabe shi bayan waɗannan addu'o'in da ya yi, har bai manta ba ya kuma tunawa ya ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, ya ce ka gafarta mahaifina saboda ya kasance daga cikin ɓatattu. Wannan yana nuna mana cewa duk da musamman ana samun saɓani tsakanin iyaye da yara, musamman matasa, za ka ga ra'ayinsu daban, ra'ayin iyayensu daban, kullum a yi ta faman turka-turka ana ta rigima, amma kada wani ya fushi da wani. Su 'ya'yan kar su manta su ringa wa iyayensu kyawawan addu'o'i, iyayen su ma su ringa wa 'ya'yansu kyawawan addu'o'i ko da suna ɓata musu. Wata rana Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gyara. To a taƙaice kenan wannan huɗuba da ya yi, kuma Allah ya gaya mana kar mu sake mu sadu da shi ba tare da muna imani da shi ba, don wannan shi ne zai samu mu shiga aljanna. Allah ya sa mu dace.